Cikin gabar da malam ya magana, ya magana akan muhimmancin ikhlasi, yi dan Allah. Abubuwa ne guda uku. Karatu mun san yana da wahala, ka tashi da asuba, ka tashi da daddare, ka bi can, ka tsallaka can, ka haura can. To akwai gaba ta biyu, abin da ya fi karatun wahala: ɗauko karatun daga duniyar karatu a sa shi duniyar aiki, ya fi karatun wahala. Dan ba duk wanda ya karatu ba ne yake iya aiki da abin da ya karanta. To abu na uku kuma shine yin aikin da karatun dan Allah. Mutum zai iya yin karatu, yi aiki da karatun, sai an zo gaba ƙarshe aiki da karatun ba dan Allah ba. Kuma wannan ita ce babbar matsalar mu yanzu, matsala ta ikhlasi, yin abu dan Allah. Wala na sha faɗa, na ce ko du'ati ne kaga sun taru ana zaune a guri ɗaya, kaga kullum ana ta rigima, ka kasa gane kan me yake kawo rikicin, to ka tabbatar akwai wanda dan Allah suke, akwai wanda ba dan Allah suke ba. Duk kusan da wani ba dan Allah ya gina abu ba, an samu minkum man yuridu duniya. To wanda shi duniyar ya tasa gaba, duk sanda aka taba ta sai an yi bala'i da shi. Wannan ka'ida ne. To ƴan uwa, ikhlasi yana da wani irin sirri wanda Allah subhanahu wata'ala shi ban kansa sani, wanda hatta shi dan ikhlasi zai iya maganin shi. Tunda ai da ya faɗa a gaban Allah ya ce sai na halakar da bayanka gabaki ɗaya, ai ya faɗa ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai bayan ka masu ikhlasi, masu yi dan Allah. To mu roƙi Allah ya sauwaƙe mana wajen duk abin da za mu mu dinga yin shi dan Allah. Duk abin da yake ba Allah ko muna son yin shi, mu roƙi Allah, Allah ya hana mu yin shi. Wannan shine zaman lafiyar mu. Na sha buga misali a gurare da dama, na ce idan kuka ɗauki rayuwar Malam Abubakar Gumi, za ka fahimci cewa wallahi abin da ya kafa da a wannan ta kawo yanzu, wanda suka fara ta na farko sun kafa ta dan Allah ne. Malam Abubakar Gumi zai zo yin karatu, in ana neman aya ba ruwansa, sai ya ɗauko Ƙur'ani ya buɗe ya karanto aya, saboda ba dan kai ake ba, dan Allah ake. In ka kalle shi da ɗayan wanda suke ta ja'in ja da shi kullum a wajen zalaƙa da fasaha da iya magana, da shi da malam wa ya fi wani? Ya fi malam. Malam saboda maganar da yake da sakwatanci, ba kowa yake fahimtar ma wani lokaci me yake cewa ba, in ba ka lizumci karatuttukan sai yau da gobe ba. Amma lokacin da ya zamanto saƙon da yake fitowa daga bakin malam daga zuci haka abin yake, ko sama da haka, daga zuci haka abin yake, sai ya zamanto yau malam bai duniya, amma maganarsa idan an ji ta tafi da yawa daga cikin wanda suke da rai a duniya, saboda an gina abin dan Allah. To wannan aiki na da'awa da muka ɗauko, gwargwadon yadda muka sa a zuciyar mu zami dan Allah, gwargwadon abin da idan muka tunkara muka kasa ƙarasa gamawa, Allah zai kalli kyakkyawan niyyar mu shi ya ƙarasa abu. Da haka ƴan uwa, mu roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaƙe mana yin aikin nan dan Allah. Duk abin da babu Allah a cikinsa, Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka Allah ka hana mu yin shi, ko da ko muna son yin wannan abu. Wannan shi.